Mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani, Jamilu Boshi sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kulu TV a YouTube, a TikTok, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke dorawa. Kuma kamar da muka alƙawalanta, an ce dai Allah ya ce wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Ku cika da alƙawari, domin shi alƙawari abin tambaya ne ranar tashin alƙiyama. Mun yi alƙawarin za mu kama ranka wannan ziyara ta gani da ido a wannan farfajiya tashi inda ake gudanar da wannan aiki. To kuma dai gashi cikin iyawar Allah, Allah ya kawo mu wannan farfajiya ta Sarkin Fawa na ƙaramar hukumar Bakori. Amma yan magana sun ce waƙa bakin mai ta daɗi. Ranka ɗi, mune maka barka da wannan lokaci. Muhammadu, mi koma mulata, mune maka barka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranka daɗe, bayan tattaunawa da muka yi da kai a ainihin inda kuka je suna na wani ɗaya daga cikin abokan gwagwarmaya.
SA Youth and Sport ba?
Yawwa, kuma na'am, kuma sai muka yi alƙawarin cewa za mu zo mu ziyarar gani da ido.
Gaskiya ne.
To abin da ya ban mamaki, da muka zo ziyarar gani da idan, sai ganin ya so ya ma wuce idan. Saboda lokacin da na bar kwata, gaskiya na ganta kusan dai an ɗauko ɗan bana yin aikin. To amma yanzu kusan har an wuce mi'ara, ana nema a kai ga ƙara bismillah.
Kaga tanki can ya cika.
Na gani wallahi, ranka To insha Allah dai masu kallo, in ku biyo mu duka wa'annan abubuwa da 'yan labai ya ce, dama mun iske tanki mai 2000 da kuma ya ce an sa liters, an kuma sa 3000 liters.
tankin da aka sa. Wancan 2000 liters, wannan 3000
To amma dai Duk za mu kai ku gani da idan ku insha Allah.
Gashi kuma na gani ya cika dai ko?
Ranka daɗe, ta ɓangaren abin da ya shafi wannan sana'a ta ku. Dama can bayan mun maka wannan tambayi. Daga lokacin da muka bar wannan masana'anta zuwa yanzu, wani irin ci gaba kake ganin an samu a wannan masana'anta? Da dai gashi mu mun gani da idan mu, amma za mu so ƙara yin fashin baki ko ƙarin bayani.
To, alhamdulillah, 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 kamar kullum. Mu tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin ƙaramar hukumar Bakori, sai dai san barka, sai dai alhamdulillah. Dan duk wannan aikin da kake gani, duk ciyaman ne na ƙaramar hukumar Bakori, Honorable Abubakar Musa Barde, duk shi mana wannan hanyar da gani interlock ɗin nan. Phase 2 ɗin da aka yi. In ka manta last time da ka zo za ga ai fentin ita kanta kwatan ma ash ne. Kaga aka yi wani da aski phase 2 ɗin da aka yi, kuma katangar lokacin ba fenti.
Ba fenti, ƙwarai.
Aka yi ba wancan tankin da na ce ma ga can ya cika yana zuba. Duk shi wannan aikin. Ba wancan kan famfon. Duk shi yasa. So abubuwa duk ga su nan na alkhairi da ya zo ya mana a phase 2, wanda muna sa ran ma phase 3 din za a yi nan da inda kaga aikin phase 3 yanzu aka da yake sanya mana. Duk inda ka gani ƙasa nan gurin zai interlocking din shi ne, zaman to cewa duk inda ka shigo kawai za ga interlocking.
Ba magana.
Ba magana ko ciyawa ta hito ko ka taho ka taka ƙasa. Wanda phase 3 yanzu haka shi muke processing, Allah da kula tabbatar zai mana. Dan in ya ɗau alƙawari na gaya mai yana cikawa. Saboda shi yasa ga da abu ne ta suna shi ta inda na yanzu gani ina ciki dumu dumu. Ba wanda nake bi ya ban naira ko naira 10 ko a'a, ni nake shiga, saboda duk wanda ke ƙaunar kai ma ƙaunace shi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda an samu damammaki a baya na shugabannin, duk ba a samu wannan damar ba. To inda aka samu wani ya zo ce yana yi da kai ma kai da shi. Kaga yanzu ina ganin yau ranar Talata ko? To ranar Asabar ta wuce, ranar aka yi ɗaurin auren wani mahauci na. Sarkin yaƙi na, ka ma san shi ai.
Ɗaya daga cikin Ɗaya daga cikin masu Na gane.
Sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi na, eh. Ka gane sarkin yaƙi. To ranar aka ɗaura auren shi. Ɗaura auren yarinyar shi. Wallahi tallahi ciyaman abin da ya bashi gudunmuwa ₦100,000.
Allah.
Wallahi tallahi, ɗan jarida. Da aka zo kuma an ba da kuɗin, kasan hidima kuɗi, wanda ya ci zai ba da kuɗin, kuma sai abin bai clicking ba.
Clicking ba.
Da ya zo ya gaya min direct ana gobe Juma'a. Direct na daga waya na kira ciyaman na Local Government. Na gaida shi, na ce to alƙawarin da aka yi ma shi sarkin yaƙi, gobe Juma'a za a ɗauki kaya. Kuma wannan kuɗin da su za a cika a sai wannan kayan ɗakin.
La hawla wala quwwata illa billah.
Unfortunately, wallahi an ga wannan 100,000, sorry, wannan 100,000 da ita za a ɗauki wannan kayan. Wallahi nan take ce mu a gaban shi sarkin yaƙi. Na san su nan take ce ba damuwa. Gobe a je an shi kuɗin nan, zai mu wancan waya ce gobe a yi ba da kuɗin. Wallahi kuma gobe ana ta yi aka je aka shi wannan kuɗin. To kaga mutum irin wannan wanda zai shiga cikin sabgan mutanenka wanda ke shugabanta. Da karan kanka shafuka. Kaga ai sai godiya.
Kai ma dole ka iya.
Gaskiya ne, saboda haka shi yasa ga da abu ne taso 100% muna shiga wani abin. Kuma yanzu magana da ake yi. Yanzu jiya na wuto. Nan santa Dan Maliki, nan santocin da kake gani wajen nan. Duk ga yanan da a shimfiɗa Kwalta da hanyoyin da rajin na ruwa.
Kwalta.
Wanda shi kuma wannan mai girma gwamnan zai ka aje nan. Wanda shi kuma wannan mai girma gwamnan ne zai kaga To, ruwan da ruke ka shi ne ruwan Saboda haka mu duk wani wanda zai zo ya gaya mana, Duk wani wanda zai zo ya gaya mana cewar wai mu zaɓe shi ko mi kaza ko mi kaza ko mi kaza zai mana kaza, to ga ai value what you have, abin da kake da shi, ka mutunta abin da kake da shi, ba abin da bai zo hannunka ba.
A gaskiya dole dole. Kun shaida gwamnati.
Kun sa ga mu muna hidiman, muna mutunta shi, muna kuma yabawa, muna kuma godiya.
Ka ce can baya, tattaunawar da muka yi da kai a wurin suna na abokin gwagwarmaya, ka ce wai Ruwan da ya buge ka shine ruwa, kuma kana kira ga al'umma karamar hukumar Bakori kada su biye ma 'yan siyasar da za su ruɗe su, a'a, a yi amfani da abin da aka gani a zahiri.
Sai transport ba Ibrahim.
Kana nan bisa wannan ra'ayin ko kuka canza ra'ayi?
Ayo, ai ka san na gaya ma mu magana ɗaya ce ai. Ai bai kamata Yawwa, duk da mu ƙanana ne a shekaru, amma a girma kuma Allah ya ba mu wani matsayi na mun shiga cikin sahun manya a girma da Allah ya ba mu.
a samu babba da canza magana.
So ai abin na faɗa ai cewa ne a tsaya saboda 'yan siyasa ka san yadda suke. Mutum ne Yawwa, akwai roman baka.
Akwai roman baka.
Wani kawai abin da kunnen ka abin da kunnen ka kawai kake son Yawwa, abin da kawai kunnen ka yake son ya ji shi zai gaya ma domin ya ruɗe ka da wannan kalaman da kunnen ka ke son ya ji, kawai ja ka ka bi shi ya kai ka ga halaka.
amma da tura shi ba ƙara ganin shi.
To yasa ne ba da shawarar cewa mutane su kula, a natsu, a tsaya a yi abin da ya kamata, kada kawai saboda kaga yanzu kamar Allah ce ta insecurity da ake fama da shi sauransu. Wani kawai shi wannan abin shi zai campaign da shi. Wani zai ce zai muku kaza, zai muku, wallahi billahi, a matsayin wani shugabanci, wallahi wani zubin sai ka zama shugaba ka shiga wuri za ka gane lissafin yadda abin yake ma.
Za ka gane
Wani abu kai kanka da kace za ka yi, za ka tabbata ba zai yi ba. So saboda haka ga shi yasa na ba da shawarar cewa mutane su natsu, su yi abin da ya kamata.
Abin da zai kai su ga
Wa'anda suke a kai hidimar jagoranci, wanda ke a kai ya ta taho ya taho, ya fi ni a nawa hasashen ya fi alkhairi a tasa shi ya idasa abin da ya dago maimakon da wanda kuma aka to shi kuma baya za a koma ya sako saken lali.
abin gaba da wanda ba bai yi ba, ba a san zai ba.
Ka ji dalilin da ya saka na ba da wannan shawarar.
To, ranka daɗe, ta ɓangaren yaranka da kuke gudanar da wannan hudodi naku na abin da ya shafi harkar nama. Na sani a can baya akwai kyakkyawar alaƙa ƙwarai, akwai kyakkyawan mu'amala. Kusan duk wanda muka tattauna da su daga ciki, duk wanda muka yi magana da shi za mu ji yana yabawa, yana jin daɗi. Wannan ɗabi'un suna nan har yanzu ko koya abin yake?
So ai alhamdulillah, wannan ɗabi'u a nan sai ma abin da ya gaba. Ka san shugabanci yadda yake, a daina za ka yi kai ƙoƙari kama al'umma adalci. Abu na farko da ake so a ɓangaren shugabanci, ka cire kwaɗai. Duk abin da ba haƙƙinka ba, kada ka neme shi wurin wani ƙasa da kai.
Gaskiya ne.
Duk kuma abin da yake haƙƙinka, ka tsaya iya kan shi. So ni yanzu mutum ya zo kawai ɗauki kuɗi ya ce min ga ₦100 ko ga 200, zan tambaye shi na me. In ya ce ɗauka ya bani kyauta, zan ce na gode, saboda mafi yawanci za ka ga wanda zai bani wannan kuɗin, ƙila 200 kuɗin, ni zan ma iya taimakon shi da abin da ya fi To in an san irin wannan ka kwaɗayi ne.
Abin da ya fi haka, haka ne. Tana yiwuwa ma akwai target ɗin shi a gaba.
To shi kuma wannan zubar da mutunci ne. An ce sai baki ya ci sannan ido zai To irin wannan dalilan ne yasa za ga cewar respectively za ga suna girma, suna mutunta ni.
Ido zai ji kunya, gaskiya ne.
Ban neman kowa wurin, ban neman komai wurin wani wanda ke ƙasa da ni, sai ma dai ni in taimake shi da shi. Na da gingimin ya taso, za ga cewa ba kuɗin ko wani hayaniya, zan ɗebi kuɗi na in ba da an warware matsalai, ko in ranta wanda ake bi bashi an shi ko wurin 'yan sanda ko wurin kotu.
Amma za ka zo a
Haka dai ya zamanto cewa akalla ina dai an shi mahauci na a shi ko a shi a gidan yari ko a shi wurin 'yan sanda ko ma an tare shi din in an sa an warware.
kunya ba dai
Idan ne irin wannan abubuwan, kaga duk wanda kai ma wannan, gobe Ba zai zo zai kuma ce ni manta da kai.
ba zai manta. Gaskiya.
Kaga lissafi na? To irin wannan abubuwan idan mutum yanzu, kaga ni yanzu in na taho kan hanya ko cikin kasuwa, idan ka zo kana mahauci dan kaka ce girman kai, zan ma sallama, wani assalamu alaikum, bismillah, a kasuwa la la la, ce a sarkin fawa, bismillah, ga sai zan ce ana zuwa, zan dawo zan saya. Kaga lissafi na?
Kila ko
To idan na tashi ma dawo, in ta nan hanyar nabi na tashi sai in tsallaka titi, sai in kuma can hannun, ba ma za ka ganin lokacin zan dawo ba.
Sai ka canza
Saboda irin wa'annan abubuwan ba alkhairai ne na mahauci ana yi, na mahauta ana yi saboda kare mu. Amma inda dan ma'al take shine idan kana an sai irin wannan a matsayin shugabanci, to wata rana ana iya zuwa da wannan a matsayin mai laifi ko yayi mu wani ba daidai ba, to kai kuma kai ka rasa zaka kuta shi.
To Ka rasa za ka Saboda wa'in return ɗin da kake
Saboda yawan wancan alkhairin da yake yawan baka, kuma ka san shi ma sai ba kyauta ake ba shi. To daga cikin tsarin da nake gudanar da hidima ta kenan.
To Ranka daɗe, daga lokacin da ka zo wannan masana'anta, lokacin da ka waye gari a matsayinka na sarki, kafin Allah ya ji kan tsoho ya tafi, lokacin da ka samu kanka a cikin wannan system ɗin na sarki, daga lokacin zuwa yanzu da muke wannan magana, muna ta ganin abubuwa suna ci gaba.
Shi sa ga zama lahiyar su.
Ya kake tunani a ranka kwata za ta koma nan gaba?
A gaskiya ni tunanin kwatan mu a nan gaba, tsakanin da Allah, za mu zama, in dai mu zama nan ba ɗaya ba, to za mu zama nan ba biyu. Don ko yanzu duk kwatar da za ka je a faɗin jihar Katsina ka duba ta, ko kwata ta Katsina Central, wallahi tallahi ba ta kai kwatan mu standard ba. Saboda abin da ake nema standard kwata shine abu na farko ruwa.
Haka, akwai shi.
Kaga yanzu nake gaya ma, ga yana hayan ruwa tanki, to ga yana hayan tanki babba da aka ƙara mana, kaga har yanzu yana zuba ɓaci nasa an kashe shi. Abu na biyu, tsaftace kwatai.
Akwai ta gaskiya.
Akwai ta, ka gani.
Tsafta.
Abu na uku, kaga nan ga office ɗina, ga kuma office ɗin yan veterinary doctors da environmental.
Shi ma mun tattauna da shi.
Yawwa, wancan zuwa ga fitar da shi wanda za ga cewar
idan an kawo dabba sai kun duba lafiyar ta.
Yawwa, sannan ma mu ba da damai.
ta Hausa Yanka ta.
Yawwa, sannan idan muka zo aka ga wani abu wanda an bar shi an ci zai cutar da al'umma, zan sa To ai shugabancin da muke yi ai na al'umman ne.
shi ma za a cire shi.
Duk wanda ya ci wani nama wanda ya cutar da shi, ni ina cikin wanda ko ranar kiyama sai Allah ya tume.
ya cutar da shi,
To irin wannan abubuwan za ga ana ta yi.
Sarki, tunda an sani cewa da gani dai yadda kuke faɗi kun yaba da gwamnatin nan ƙwarai da gaske, da gwamnatin jihar Katsina da kuma gwamnatin ƙaramar hukumar Bakori, da alama dai an ce wai wanda a ci a goge baki sai kaza. Kaga ba ku bakin kaza ba, kun kasa ɓoye farin cikin ku da wannan gwamnati. Akwai wani kira da kake da shi a gwamnatance, misali gwamnati ta jihar Katsina ta ƙara duba ku, koko dai iya abin da aka yi muku ya ishe ku?
A akwai kira, akwai kira. Ai ka san ai ita gwamnati ai dan balanci ai ba ta
Ga ka ga ubanmu mai girma gwamna.
Yawwa, gwamnati ai dan balanci.
Ga ka ga mai girma gwamna, to me kake so?
Malam Dikko Umar Radda ba. To mu yanzu abin da muke nema a wurin gwamnatin jihar Katsina, wurin mai girma gwamna, adalin gwamna, jajirtaccen gwamna, gwamnan da shi burin shi ka zo mai da koken al'umma, ba koken kanka ba.
Buƙata.
Ka ganin nan tun da nake cewa wallahi ban taɓa zuwa na ce mai ina neman naira 1 a wurina ba, amma abin da ya sha al'umma ta zan in na ji zai yi, ko kuma aka kawo mu ƙorafin zan bibiye shi, zan ci gaba da bibiye shi har sai na ga an tabbatar da shi.
Kai tsaye za ka
To irin wannan abun a mai girma gwamna yake so. In ka zo ka zo da koken al'umma, ba koken kai a taimake ko kai a baka ba. To abin da muke nema a wurin Al'umma shi ne gaban shi.
Al'umma su ne gaban shi.
To ai ce za ga duk abin da ya taso za ga kawai al'umma ake mu, al'umma ake yi mu. To kaga ya za ka yadda wani ya zo ya ce maka rasa irin wannan shugaba?
Ba zai yi ba.
Kaga ai yaudara kai ne. To abin da muke nema da kuma muke nema ga mai girma gwamna, wanda na san dama is on process. Yanzu haka magana da ake yi, na sani cewa akwai processing da yake yi wanda zai zanna da shugabanninmu na sarakunan kasuwa gaba ɗaya na jihar Katsina, wanda duk abubuwan suka taso za su je gare su domin abin ya kai ga talaka. Saboda shi gwamna, kamar na faɗi cewa in ka ga shugaba na yana abu kaga kai kuskure ne, to tunkarar shi kake ba shawara. A da kurakuran da ake samu shine za ga wasu 'yan siyasa, wasu waɗanda za su ce su shugabannin kasuwa ne kuma ƙarya ce, za su je su sami mai girma gwamna, za su nemi kamar ko wani palliatives ko empowerment a wurin mai girma gwamna domin a tallafa ma Ainihin al'umma kasuwa, kuma zai ɗauka zai ba da.
Al'umma. Amma kuma
sai kuma abin ba zai je ga su talakawan kasuwar ba.
Wato kana magana 'yan anshi miƙa kenan.
Yau yan an shi miƙa, sai rijiya ta ba da ruwa ya guga ta hana.
Wuri mafi haɗari kenan.
To sai mai girma gwamna sai da muka kai koken sai ya gano kuɗin, to abin da za a yanzu duk abin da za a yi ma kasuwa da sarakunan kasuwa zai amfani. So shi basarake shi ne yake Standard uban al'umma kuma gadaji.
Uban al'umma.
Shi ba tenuwa gadaji ba. Bantana ya tafi. Idan ba rasuwa ya ba wani ya zo ya gaje shi misali. To sai ya ce to duk abin da ta so yanzu zai rinka neman shugabannin sarakunan kasuwa ya ba su. Sarakunan kasuwa su ne suka san talakawansu waɗanda suke a cikin kasuwanninsu, waɗanda suke da buƙatar taimakon kamar yadda mai girma gwamna yake so. To yanzu mai girma gwamna ya mana wannan tsarin, duk abu ne ta so ya ba sarakunan kasuwa. Kamar ni sarkin fawan Bakori yanzu, mahauta, al'umma mahautan ƙaramar hukumar Bakori gaba ɗaya, haƙƙin suna kaina. An samu ƙila wani tallafi na bashi wanda za a ba al'umma, musamman halin da muke cikin na mahauta. Wannan shekarar mun sha wuya.
La hawla wala quwwata.
Wallahi.
Me ya jawo shan wuyar ranka?
Ai abin da janyo shan wuya yanayin kawai shekara. Ka san ita shekara ba ta gadon shekara. Aka ce.
Ba ta gadon shekara.
To shekara ce ta kawo wannan da zamani. Za ka cewar da san da za ka saya naira 300,000, in sai ka san shi 700, 600, 700.
La hawla wala quwwata.
San za ka saya 700, sai ka san shi yanzu miliyan 1 400,000 da 500,000.
La hawla wala quwwata.
To kuma yanzu wanda dai zai sai nama dai wanda zai miƙo ma 200 nan dai ita zai miƙo ma ce ban naman 200 ko babu 100.
Ya mai da miyan shi. Shi bai kallon wa'in.
Ya mai da miyan shi. Shi bai kallon tunda yanzu wancan Dabba ta ninka, to tunda ta ninka, kila yanzu da naman 500 yake sai, to yanzu Naman 500 zaka bashi a da, yanzu zaka bashi a matsayin 1000 zai ansa.
da aka yi. La hawla wala
To a shi 200 nan, 500 ita
Tana shi yana nan a matsayin shi, bai canza ba, kai kuma ka riga abubuwa sun canza ma.
To sai ake ta asara, muke ta asara. To irin wannan abin da muke nema wurin mai girma gwamna a matsayin adalcin shi, jagorancin shi na gari, a taimake mu a ba mu jari. Idan aka ba mu jari, mu kuma wurin shugabannin mu, cikin talakawan mu da suke ƙarshen mu, mun san masu irin wannan matsalolin bashin da kuma masu irin matsalolin kuma bashi bashin akan shi, wanda suke buƙatar irin wannan tallafin, a tallafa musu, kila ko bayan wata 3 ko 5 ko 6 su dawo da abin, a kuma tallafi wani. Zuwa lokacin mutum ya samu jari.
Kenan ina fahimci ka Bashi za a baku koko gwamnati tana ba mutane bashi ne?
Gwamnati tana ba bashi mana, tana ba abin ga shugabanni bashi. In taso kuma tana ba da kyauta.
Kyauta, na'am.
Amma mu muna buƙatar duk wanda aka mana buƙata.
Ko bashin ko kyauta.
Ai abin da yasa muka ce duk wanda muke so, kila tsarin shi gwamna ba mu san tsarin shi ba. In tambayar mu za a yi, mun yi buƙata a ba mu kyauta.
A ba da kyauta, eh.
To amma yana iya zamanto cewa kila an ba mu mun juya.
Bashin ake so a ba da.
Bashin ake sa juya, sai mu ce ba za mu shi bashin ba.
Dan a jaraba a gani, na'am.
Haka ba mu ce ba mu ansa ba. To an ba mu, muka ba wa'annan suka juya, bayan wata 3, wata 5, wata 6, za ga mutum ya samu jarin shi na kan shi, sai kuma a juya, kila a ba wancan, shi ma ya juya, ya ga duka kowa ya samu abin da ya abin da tunda gwamnatin burin tana mun ta samu al'umma su kafu da kafafunsu.
Sai kuma a canza a ba Kowa an gudu an tsira.
To mu kuma duk inda ake neman al'umma ya kafa da kafafunsu, to in kana neman nan ba ɗaya mahauci. Mu ba ci ma zanna ba ne.
Gaskiya akwai ƙoƙarin
Yawa, akwai ƙoƙarin neman na kanmu insha Allah.
To ranka daɗe, a saboda cewa an ga idan babbar sallah ta zo, kusan ragama komai tana komawa hannunku, musamman abin da ya shafi yanke-yanken da ake yi na layya. Kuma ranka daɗe, a nema masu sai da raguna wata shaida mafi muni, ana cewa idan sallah ta zo za a ɗauko rago, za a ɗauko rago, kila ragon ramamme ne, amma za a yi mashi allura ko a bashi magunguna, sai ya kumbura, sai a zo a saida wa mutane, sai ka tafi gida ka ga ashe lumbu-lumbu ce aka yi maka. Me kiran ka, haka ne wannan abin koko akwai wani tsokaci da za ka yi ma al'umma?
A gaskiya ba haka ba ne. Akwai dokoki da muke da su, kuma idan misali an ce haka, misali ita kasuwa ai tumbin giwa ce. Abinda mutane ke son su fahimta, ba kowane abun da ya shahi dabba zai ce za a ce mahauci.
Mahauci, eh.
Ai dabban wasu daga cikin da yawa waɗanda ba mahautan ba ne, nasu ne suke kawo mu mahaucin ya saya.
Saya, haka.
A kasuwa.
Daga gida suke turka abin su kawo.
Da iya su kawo a saya. To kaga ba za a shahi ba a ce mahauci ba ne.
Eh, shi yadda aka kawo ita dai haka zai daure ta sai
Haka zai saya. Kuma shi mahauci ma in za ma ka sayar dabba, inda son samu ne irin wannan, in ka samu dillali wanda ka yarda da shi ko mahauci wanda ka yarda da shi, to irin mutanen da suke bargurba irin wa'ancan wa'anda ba mahautan ba, wa'anda suke irin wannan kiwon, su kawo irin wannan dabbar da mahauci ya ganta, ko dillali wanda ya san dillancin ya ganta, ko irin sarkin taraku na awaki ko na shanu ya ganta, ya san irin wannan dabbar ta
Wanda aka yi ma wannan alluran.
Wannan corin, eh, wanda ake ma wannan allurai misali. Ka gane lissafi na? Saboda haka ba wai mahauci ba ne yake wannan. Shi mahauci ne za su saye, musamman dabba mai lahiya, kai dabba ko zazzaɓi take yi, ka kawo ta kasuwa, wallahi mahauci da ya ganta yana gani.
Kayya.
Saboda ma cewa wannan ba ta da lafiya, a cire ta daga cikin marasa lafiya, amina cikin marasa lafiya. Dama akwai wanda ake ware, ake cin mutuwa saboda mai zuwa mai kiwo, mai zuwa mai suna,
Marasa lafiya, mai yanka kuma in ya zo kawai ya zo sai a bashi wannan ya
Yawa yawa, irin wannan shi kuma za ga cewa an ware ta saboda in an sa ta mai kiwo ya zo saya, ya tafi ya kiwo, kaga an cutar da shi.
An cutar da
To duk wannan operation din wannan kuma ƙarshen jagorancin mai girma Makaman Katsina, Hakimin Bakori, muke wannan aikin.
Kayya.
Shi ya ba mu wannan umarnin cewar ɗin za mu yi mu tsaftace kasuwa kuma ya adalci ne. Sai ga mu kasuwa Bakori mu da rigingimu cikin abin cikin dabbobi.
irin na abin da shafi dabbobi
Babu da wannan rigingimu saboda wannan damar da muka samu wurin mai girma Makaman Katsina, Hakimin Bakori, ubanmu kenan, maganin kukanmu. To duk dabbar da magabatar lafiya muna cire ta, mai da ta wurin da ake marasa lafiya, dan kada ko mai suna ko mai layya ko mai kiwo ya zo sai tunda shi bai san mara lafiya ba ce, je kuma ta sare a wurin shi, kila in ya sai ta 20,000 misali, ya ta sare a yanka, kila a zo a sai ta dubu goma Wani abu kaga an jami'a sana.
ya zo Bai san yadda abin yake ba. A ce dubu biyar ko 10,000.
To sai muna cirewa a maida su gehe. In ka zo za ka sai ta, za a gaya ma cewa mara lafiya ce. In ka ji za ka iya sai kai treatment ɗinta.
Ka saya.
Sai ka shi ka san mara lafiya ka saya.
Ranka da abu na kusan ƙarshe, ka san yan magana suna cewa ɗan halak shi ke mai da biki. Ban sani ba ko wannan al'umma taka na Kwata akwai kiran da za ka yi gare su game da tunda na ji kana ta gagata mai girma gwamna, kana ta gagata Abubakar Musa Barde. Ban sani ba ko ƙuri'unku nasu ne ko akwai hamayya dai bana.
Ayu, ai kowace karin Aman Jamil da ka zo, ai sun duk mun ma gaya ma wannan kuma waya za ka yi ƙara maimaita ma.
Ba Kenan ba hamayya.
Waya aka ji waya mutum zai ma wannan aikin alkhairi, Da kaɗai shekara shekaru kana nema.
To ai ranka
Wai kuma wani ya zo ya ce ma wai saka shi, ni in na ci zan, duk wanda ya ci zai baka riga.
Eh, ta wuyan shi za ka kalla.
An cika ta wuyan shi.
Ranka ai wasu suna yin bakin kaza ne. Ka san Wasu kasan suna yin bakin kaza, ko in daɗi ya ɗan adam yawa sai ce Allah kashe ni in huta.
Ai ba magana. Eh, to ai haka bane.
Ban sani ba kila ko tun da na ga Abubakar Barde ya yi iya tun ƙarfi, kuma na ji gashi ka kira ga mai girma gwamna, kuma shi ma na ji ka sha alwashin dai bana.
Zai mana phase 3, na gaya ma wannan. Yadda na gaya ma zai a phase 2 ɗin aka zo aka yi shi. Wannan phase 3 ɗin da na gaya ma, wanda shi a phase 3 ɗin za a interlocking duka inda ya rage ke akwai ƙasa, za a sa wannan barbed wire ta sama, za a sa solar wadda ko da daddare misali za a yi aiki bayan an haska ba, in aiki ya kama za a yi aikin bayan an mai kwan haska fitila da ake yi.
Za a iya aiki,
Kaga lissafin za a sa abubuwan da ya rage wanda ba a sa ba, za a yi masallaci can gurin ne za a yi masallaci.
Inda za a yi sallah.
Abin da ya rage mana a phase 3, phase 3 zai mai kenan. Yana na gaya mana a phase 2 da kaga an yi. To wannan phase 3, saboda ni duk abin da ya ce mana za a yi, wallahi tallahi
Ka tabbatar da kawai ka sa hannu, ka tabbatar da za a yi.
100% ina da yaƙinin za a yi.
Dan kai da abu na biyun ƙarshe, wani kira gare ka ga sauran al'umma kafin mu datsa wannan shirin?
Za a yi, insha Allah.
Akwai wani kira da kake so ka yi wanda kila ya kamata a tambaye ka an manta ba a tambaye ka ba, wanda kake so ka yi ko ga mutanen da suka shafi kwata ko ga mutanen da suka shafi gwamnati ko wani abu mai kama da haka?
Eh, ni kira zan yi ga al'umma shine mu zanna lafiya, mu kuma yi amfani da damar da Allah ya bamu, damar da constitution ya bamu na ƙasa na dimokuraɗiyya. Ka mutunta ra'ayina, a mutunta ra'ayinka. Ba faɗa a cikin sabgar nan. Saboda kai APC kake so, kana da yanci da dama za ka tallata APC ka. Wancan PDP yake so, yana dama zai je tallata PDP shi. Wancan ADC yake so, Wancan NDC yake so.
Tunda siyasa ta ba kowa dama.
Mu tai ai siyasa ba da gaba ba. Idan kuma mun dawo gidajen mu'amala mu ta zamanto tana nan.
A zama ɗaya.
Saboda inda ake samun damuwa, kamar yadda ne bayani wancan karin, kai ka san me Allah zai bai ka gobe, ni na san me Allah zai bai ni gobe. To idan kuma na zo kana muna jam'iyya ba ɗaya da kai ba, ina zagi kana cin mutuncinka, akwai ranar da tunda siyasa interest ne, akwai ranar da interest ɗin zai iya zo mana iri ɗaya ni da kai, mu zo mu haɗu wuri ɗaya.
Ana zagin
To idan na ci mutuncinka, na Na ci zarafinka, na ɓata ka, na maka na, to kuma wannan kalaman ya zan ma al'umma bayanin shi?
Kuma sai a zama kamar juna. Sai a dinga kunyar juna.
To ni irin ina yawan kira ga irin wannan, ko a media ko ba a media ba, duk lokacin na samu damai zan da jama'a ko wani taro ko abu haka, nakan yi wannan kiran.
kira.
Mai siyasa ba da gaba ba. Abin da ya mu ce haka, su kansu shugabannin namu manyan 'yan siyasa, za ka siyasa ba da gaba ba, baka jin mugun kalami na ɓatanci In ka gan su wurin suna auren tsakanin su, to ka tsaya mu ma mu koya da gare su, saboda gobe baka san me Allah zai mai da kai ba.
Tsakanin Kansu ba ɗaya ke.
Ba zan manta ba, akwai labari da muka samu, ko kuma in ce wani ba mu sani ba ne san shi, cewar a lokacin tsohon shugaban kasa da Muhammadu Buhari, Allah ya ji Allah ya gafarta mai, Akwai wani mutum a jihar Kaduna da dinga criticizing gwamnati, yana zagin gwamnatin da gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai da sauransu misali a wani lokacin.
Saboda annabi, na'am.
Da aka zo second term, shi kuma sai El-Rufai aka ce sai ya ɗauko shi ya zo ya tura shi a majalisa, yana cikin wa'anda za a tantance na sai ba shi kwamishin. Wannan criticizing na gwamnatin first tenure da ya riƙa ita federal government, shi ya ci shi, aka tantance shi a ba shi wani mukamin kwamishina, wanda idan samu ne, idan ya samu wani kwamishina zai samu wannan damai ya taimaki kanshi, taimaki al'ummar shi. Idan ko misali wani abu ne ake gani a cikin gwamnati ana yi ba daidai ba, ana batawa, yanzu da bai cikin gwamnati bai iya gyarawa, yanzu da wannan damar da aka bashi cikin gwamnati, na farko zai iya ganin shugaban gwamna a council meeting ya ba da shawara, shugaban gwamnati kila ba shugaban kasa shawara a gyara wannan matsalolin. Ka ga lissafin? To yanzu wancan batancin da ya dinga yi sai ya hana shi wannan damai. Kaga ƙarshe kaga ai an yi biyu babu.
An yi biyu babu.
To amma da a'a yawa ya ya ringa wannan batancin ba, to sai ya zamanto cewa yanzu da wannan damar ta zo aka bashi, to ya shiga yanzu sai ya shiga a gyara matsalar da yake ganin ba daidai ban tare da shi.
Da lallaɓawa ya a dinga wannan zage-zagen Tare da An kai
To ni wannan shine abin da nake kira ga al'umma a koda yaushe.
Ranka daɗe, abu na ƙarshe, gwamnatin jihar Katsina da kuma gwamnatin ƙaramar hukumar Bakori, falle ɗaya ce ko falle biyu ce?
Ai mu gwamnatin jihar Katsina falle biyu ce, amma ita gwamnatin
Ka ce kuma in ta falle biyu ta ƙara tafiya ga wata.
Ai gwamnatin tana gida, ai falle gwamnatin ƙaramar hukumar Bakori, ruwan da ya doke mu shine ruwa. Ita falle da yawa ce ma in Allah ya in ta falle biyu a ƙaramar hukuma, Ta gaba ta ƙara falle biyu, ta gaba ta ƙara falle biyu, har ta je shugaban ƙasa.
La hawla Ta ƙara wani gaba. ƙara har ta je inda ake ƙurowa. La ilaha
Shugaban ƙasa ma ta je ta falle biyu. Wannan shine magana, shi wannan shine magana gaskiya, saboda tsakanin da Allah an mana abin da Tsakanin da Allah dole mu godiya, kuma muna neman sauran abubuwan alkhairi da muke son ai mana.
Gaskiya ne. Ba ƙorafi.
Saboda haka muna biyayya ga Allah, muna biyayya ga shugabanni, ba mu da shugabanni mu, duk wanda ya zo da shugabanci za mu yi hidima arziki da shi. Sai dai shi ya kore mu jikin shi, sai mu koma gihe, mu koma gihe.
Mu ce ba mu hidima shi da ya kore mu. Wannan shine magana gaskiya, man Jamilu.
Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu a wannan kwata ta ƙaramar hukumar Bakori, kuma ga mu da mai gayya mai aiki, Sarkin Fawa. Sai in ce da ni da ku, ku biyo mu zuwa cikin wannan masana'anta don mu gani abubuwan da sarki ya faɗi cewa an yi. Shin haka ɗin ne koko ba haka bane? Sarki, muna godiya.